Ba da mandan su za su zo su tabbatar, su sa ido, su tashi. To wannan shi ne muke kyautata zaton, tunda ba za mu zo, gwamnati ne mai zaman kanta, ba za mu zo mu ce a'a, mu ba mu yadda da ita ba, za mu sa kuɗin mu mu yi aiki. Za mu bi ta ƙarƙashinta, amma dole ne kuma za mu mai da hankali kan cewa mu ma kanmu a cikin wannan kuɗin a fitar da ɓangare da za a ba wa wakilanmu da za su tabbatar su ma su maida mana kuma wato kaman rahoto na wato zauro dan rumfofin zaɓe da sauransu. Saboda haka ba wai a'a mun bayar kuma ba mu yadda da wannan hukuman zaɓen ba ne, ba mu yadda da ita ba, amma ba mu isa mu fitar da kuɗi mu sa koma bayan wato dokan ƙasa da ƙasa ba. Za mu yarda mu sakan bisa yarjejeniya da ƙasa, bisa kuma wasu sharɗoɗi, sannan kuma bisa luranmu da bincikenmu. Abin da ya sa kenan, domin tambayan da kai mini kenan da a farko.
Na wato yanzu dai kun amince da wani abin da gwamnatin Kamaru take yi kenan?
A ba mu amince da shi ba. A gaskiya gwamnatin RDPC gwamnati ne wanda na faɗa ɗazu, ba gwamnati ne mai jin kai ba, ba gwamnati ne mai tausayi ba, ba gwamnati ne mai kishin al'umman ƙasa.
Ɗazu ka yi maganan ilimi da kiwon lafiya da ruwan sha da sauransu. A arewacin Kamaru ai ana jin akwai wutar lantarki, akwai ruwa, akwai duk wani abin da ake buƙata domin al'umma. A matsayin ku na masu ganin hakkin bil'adama, an daƙile ko ba a daƙile ba, gwamnatin Kamaru ta yi ƙoƙari a wannan ɓangaren?
Babu, ba ta yi ƙoƙarin komai ba, Muhammad Awal Garba, domin idan ka bincika za ka samu ma a bisa hasashe da bincike, arewacin Kamaru ita take ba wa gwamnati, musamman ma arewa mai nisa, ita take ba wa wannan gwamnati na RDPC ƙuri'u mafi yawanci, kuma ita tafi duk ƙasashe talauci da wahala na rashin ruwan sha, rashin makarantu da rashin wato wuta, asibiti da sauransu. Suna cikin halin ƙaƙanikayi a can, wanda za ka je ka samu makaranta ne amma da zana yara suke karatu, an sa an rufe su da zana. Wanda jiya ma muna tattauna da wasu suka ce, ta ce min ita a nan ƙasan Marwa a wani ƙauye maciji ya zo ya sare ta a ƙarƙashin zana a boko, tana ɗaki, tana wato kaman class in second, aka ɗauke ta masomin da aka ma ƙaurar da ita daga wannan ƙauyen kenan. Kuma har yanzu ana tafiya irin wannan tafiyan in ba a sanja ba. A gaskiya arewan Kamaru ma ta fi cutuwa da rashin ruwa da rashin asibitoci da rashin makarantu fiye da ko ina a cikin ƙasar nan. Ba kuma domin komai ba, kawai tsaban ƙiyayya ne na gwamnatin wato RDPC. Saboda ita A su suke zaɓanta, amma sai ta buɗe su da talauci, kamar yadda Ali da na shi magana ɗazu, wato tana amfani da talaucinsu da kasawansu domin ta talauta ƙasan ba dama arewacin Kamaru, domin ta samu daman sarrafa su, saboda su suke da al'umma mafi yawanci, sai ta sarrafa su, su ba ta ƙuri'unta, su zo kuma su yi masa ma wato arewa mai nisa da arewa baki ɗaya ma ƙarya da sauransu.
Bayan su suke zaɓenta?
Babu wani abin da take taimakawa arewacin Kamaru sai idan lokacin zaɓe ya yi ta zo ta ba su fomfi na takawa da ƙarfi, wanda yara da dama suna rijiya, Rijiya, yawa, wanda yara da dama na karya kafofinsu a nan.
burtsatse.
Kuma hakan nan ake ta fama da shi, ba makarantu, ba asibitoci, sa'annan yaransu ba su a karatun. In yaro in ya gama karatu ya fito, sai a ɗebe shi a tura shi aikin soja. In ma ya fama ya karatun kenan, wai a tura shi, ana tura shi yana fita, a duba inda ba zaman lafiya a hambara shi. Shekaru aro aro 25 koko 30 gwamnatin RDPC ta yi tana cutar da arewacin Kamaru, ta toshe musu mashiga manya-manyan boko, ta hana su karatu, ta hana su ilimi, ta hana su abubuwa da dama. Wallahi gwamnatin RDPC kam kawai je a je sha'ani, mu dai muna haƙura da ita kamin Allah ya yi maganinta.
Alhaji Sani.
Na malam.
Ka ji irin ƙorafin da ake tafe da shi kuwa a ɓangaren ku?
Eh.
Ka yarda da wannan?
Majalisar Ɗinkin Duniya.
Eh malam, wato Malam, Malam, abin mamaki ne.
Wasu sun shiga sun yi bincike.
Ka san a duniya masu kawo fitina da rashin zaman lafiya babu kamar 'yan majalisar ɗinkin.
Kuka yarda da su kuma?
A jini mana, babu dai masu kawo, in dai in ka ji sun aka su a ƙasa.
Ashe ba kwa son zaman lafiya.
Kana ji ba, babu masu kawo tarzoma kamar su. Ka kamar shi irin maganar da yake yi, ai bai ce ɗauki wani shashi ba.
Ya bar wani.
Magana ya bar wani shashi, magana yake akan kamar shi ɗan adawa ne a Kamaru. Kaga bai
A'a, yana kamar yana jin zafin abin da
Ina jin zafin cuta da zalunci da ake yi.
Malam Awal, minti ɗaya. Yanzu abin da ke so ka gane, a lokacin Yau mu ɗauki kamar yau shekara 20 baya, ko kuma mu ɗauki shekara 43 baya.
Lokacin Ahidjo.
Lokacin Ahidjo. Kaga akwai fonctionnaire za su yi kaza. Yau 'yan aikin gwamnati nawa ne?
An ƙaru.
Za ka lissafi. An ƙaru. Université lokacin da Ahidjo ya bari, ya yi ɗaya ya fara yin shi.
Ɗaya, ƙwaya ɗaya.
Eh, shi ne kaɗai ne Yaoundé. Ngoa-Ekellé, ka tambayi kowa.
Lokacin mu Kamaru ne miliyon nawa ne?
To yanzu Minti ɗaya malam, minti ɗaya.
ko kana tunawa? Mu miliyon 7 ne gaba ɗaya.
Mun yadda. To yanzu muna université nawa ne a Kamaru? Ku ƙirga mini. A duk wani région, ya ake faɗin région da Hausa?
A duk wata jiha.
A duk wata jiha akwai université. A duk wani jiha.
Jihohi 10.
Yawwa. Lycée lokacin Ahidjo guda nawa ne? Lokacin da aka ba mu, lokacin da Alhaji Ahidjo ba mu mulki. Albarkacin shi, don albarkacin shi muke ci. Kada wani maka ƙarya. Da bai ba mu ba, da ba za mu yi ba.
Haka ne.
Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya
Bayan kun tura shi ya gudu, gawan shi ma kun gagara dawowa da shi.
yanzu Malam Awal, ina ci gaba. Lycée nawa ne? A ƙirga mun lycée nawa ne? Kuma yayi wani magana, ban ce wai 'yan arewa mu, na ce maka mu na daga cikin da mu kanmu muka kawo wani matsaloli. Mu na daga cikin, na ce ba waye maƙiyin Nord? Mu ne ai. Mu 'yan arewa mu ne ai. Masu kuɗi a arewa nawa ne? Muna da yawa ai. Gina ɗan sukul kafin gwamnati, akwai jihar da 'yan ƙasan su suke gina makaranta.
Mun zaɓi shugaban ƙasa, mun ba shi dukiyanmu da ranmu da komai mu don ya kare mu, ya gina mana. Da akwai kuma kuɗin haraji da muke biya. Alhaji, ka yi haƙuri.
Minti ɗaya, minti ɗaya. Malam Awal, a can me kawo laifinmu na kawo mu 'yan can.
'Yan arewa.
'Yan arewa, laifinmu da na kawo kenan. Waɗansu ƙasashe ai tarawa ke, tara kuɗi suke.
Su ba sa taimakawa.
Mu ya mu ba ma taimaka ma junanmu a can. Gaya mini a duk ministocin da aka saka arewa. In ban da Tchiroma, kaga ɗan adawa ne ko, amma a faɗi abin da yi. Kaga da Tchiroma da Manaouda.
Manaouda Malachie.
Manaouda sun yi.
Ministan lafiya.
Kaga ba wanda ya kai Ahmadou Ali, Duwa Busuya, ba wanda ya kai Ahmadou Ali taimaka ma 'yan arewa. Daga Ahmadou Ali, in ka tashi sai ka zo kila kan Tchiroma. Daga Tchiroma za ka zo kan Manaouda, wanda yake nan yanzu. To, ina nuna masa cewa likitoci, manya-manyan likitoci, wanda ka je ka tambaya malam a nan Afrique Centrale malam, daga Turai she nan guda nawa aka yi kwanan nan? Akwai a Garoua, akwai a Maroua, akwai a Ngaoundéré, akwai a Banyo, manyan likitoci da aka yi. To, ya gaya mini shi a maganarsa da yake kawowa kamar wato muna nan a jeji ne. Hanya lokacin Ahidjo, lokacin da aka ba mu mulki, hanya nawa aka ba mu? Yau nawa hanya aka yi, kilomita hanya nawa aka yi? 1500 ne mai da aka yi. Yanzu muna combien de kilomètres da aka yi? Hanya da kake gani Malam Awal, ban mu ƙi babu 'yan rikici ba, babu 'yan cuta a sha'aninmu. Ba mu ƙi ba, muna da wannan, akwai wanda muke taimaka mu a zo su cuce mu. Suna nan kamar ɗa ne a gidanka ai. Kana da 'ya'ya 10 ko 'ya'ya biyar ko 'ya'ya uku. Ai akwai wanda shi na son ci gaban famille. Akwai wanda kuma shi dan a talauta shi kansa ya shina. To muna da wa'annan, misali zan bashi. To ya gaya mini daktoci nawa aka yi, su lycée nawa aka yi. Lycée, irga mini lycée nawa ne.
To ai ya ce ana karatu a ƙasa.
A'a, ji ni, akwai wasu, akwai ai wannan ɓarin akwai ai. Ko ba arewa ba kawai, ba arewa kawai, a nan Sud ma akwai, in ka shiga cikin wani pygmée. A nan akwai.
To yanzu ya cancanta A wannan wayewar.
na ce maka akwai. Bari in gaya maka, wato ina ce, ana ci gaba fa. Malam Awal, ba taɓa ba, in za ka gina ƙasa, ba za ka taɓa gina yau ka soma gobe.
Shekaru 43?
Ana ci gaba da aiki. Ƙasan nawa ne? Gaya mini. Ƙasan nawa ne? Gaya mini faɗin ƙasan nawa ne?
Shekaru 43.
A'a, ba ni faɗin ƙasa nawa ne?
4,770.
To, sukul nawa muka ƙirga?
Faɗi ba? To, amma a'a.
To, malam, malam.
Mutanen ƙasan.
To, RCA ma ta fi mu.
Ɗaya, minti ɗaya.
Me take da shi?
Minti ɗaya, minti ɗaya, minti ɗaya.
Me faɗin ƙasa ce?
Yau école publique nawa aka yi créer? Gaya mini guda nawa aka yi, aka tsara.
A shekaru 43.
A shekaru 40, ƙirga mini. Ba ni nawa ne.
Kun bar yara ba su amfani da su.
Lycée nawa ne Université nawa aka yi? Ƙirga mini. Ko duk wani ƙauye akwai dokta, ka je ka tambaya Malam. Bari in gaya maku Malam Awal abin da yake so ya faɗa.
Akwai daftan da akwai magani, mutane ba sa su yi ma kansu magani. Ba sa zuwa, har magani ya ɓaci a zubar, Malam Awal. Ka je ka tambaya.
Paracetamol dala 20 za ka saya jaka guda.
akwai Bari in baka misali, Malam Awal. Ka je duk wani hôpital public, ka je ka tambaya yanzu, in ka fita nan ka je ka shiga. Za ka ga akwai magani da ake sayarwa a pharmacie jaka 2. Misali zan baka fa. Amma yanzu za ka tarar cewa dala 20 ne.
A wajen
dala 40. A nan dafta. In kana so mu je, in kana so, Malam Awal, ka ɗauki 'yan jaridanka, 'yan abokanan aikinka, ku je ku yi rahoton, ƙarya ne, ko kuma raka su. Yanzu bari in gaya maka, mutane maƙiyin Kamaru ɗan Kamaru ne. In bai shi na ba, kaman shi yana daga cikin maƙiyan Kamaru.
A'a, ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya.
Shi mana yana daga cikin maƙiyan Kamaru.
Me yasa?
Saboda me yasa na gaya maka, akwai mutane da, Malam Awal, suke tafiya su ɗauki kuɗi su je su sayi magani a dala 100 alal misali, ko dala 40. Su zo suna sayar mutane a anguwa, a cikin anguwa, a jaka.
A ƙarƙashin gwamnatin ku?
A'a, su 'yan anguwa ne masu tafiya sayowa.
Shi ne ce gwamnatin ku take sayar musu?
Eh, sun zo akan su ba su lafiya ne. Wannan kamar wurin sai ba kama ba ne wurin sai da magani, akan aka rubuta maka takardar magani.
Ga talakawa. Farashi mai rahusa.
Farashin talakawa ne. Amma talaka shi yake kashe talaka.
Ina gwamnatin ku take? Me ta taka rawan kallo kan waɗannan mutane?
Minti 1, bari in gaya maka, minti 1 bari in gaya maka, minti 1 bari in gaya maka. Yanzu Malam Awal, akwai ƙasan da, Malam Awal, shi da ka ga dama kake biyan ruwa, kaman Kamaru. Akwai ƙasan shi da ka ga dama kake biyan ruwa. Ban mu ƙi akwai shashin da babu ruwa ba, amma aiki ake yi. Ka je ka tambaya. Kullum zaka, in ka lura ga ana haƙa hanya.
Ya ce akwai barrage guda huɗu da suka
yi. Barrage, lokacin tsoho da tsoho ya bar munu, barrage nawa ne?
Uku.
Uku. Yau muna nawa?
Songolo, Edéa, Lagdo.
To yau muna da nawa?
Da ya ce Lagdo ma yanzu ya zama wajen.
Yau muna da nawa? Yau muna da barrage nawa?
Waɗancan.
Yau muna da barrage nawa?
A yi maganan waɗancan.
Yau ana kafa barrage nawa da har yanzu ba ƙare kafawa ba? Uku ne.
A'a, tsaya. A'a, ya fi uku. Huɗu ne.
Guda, guda, guda.
Manvele.
Da wa kuma?
Lom Pangar.
Tchinga da Batchenga.
Batchenga. Da kuma wannan na centre nan da ake gina.
To guda huɗu nan duka ba a yi da, wai an yi guda huɗu ba a fitar ba.
Minti 1.
Ba a fitar da ɗaya ba.
Minti 1. Minti 1. Bari in ƙara maka, bari in ƙara maka. Akwai centrale à gaz. Kila baka shina ba, akwai centrale à gaz na Kribi.
Akwai ma wanda aka yi a Douala.
Akwai centrale à gaz na Kribi. Akwai kuma a Dubaksi, nawa kenan?
Na ba da wuta ba?
Na wuta mana.
To me ya canja?
To shi nake gaya maka ba. To, a ya da.
Ashe kun yi aiki fa.
Yawa, minti, bari in gama, bari in gama.
Duk a chantier suke.
Bari in gama, bari in gama, malam, bari in gaya maka.
Shugaban Paul Biya ne ya zo buɗe wannan.
A'a, bari in gama.
To buɗe.
Na Logbaba na aiki, eh ko o'o? Na Kribi centrale à gaz na aiki, da ba don na Kribi da a cikin duhu muke. Eh, da cikin duhu muke na Kribi centrale à gaz. To bari in gaya maka kuma wani abu ɗaya. Waye mai biyan wuta? Ana biyan wuta?
Muna biya.
Waye mai biya?
'Yan ƙasa muna biya.
Ta ina kake biya?
Ko ina.
Malam Awal, bari in gaya maka, ba mai biyan wuta a Kamaru.
Duk ɓarayin wuta ne?
Barayi ne. Yayi na.
To kaga halin 'yan RDPC, duk 'yan ƙasar nan ɓarayi ne.
Yanzu mu tashi mu je gidansa a yi bincike.
Duk 'yan ƙasar nan 'yan ta'adda ne.
Za ka tarar cewa yana biyan wuta.
Wallahi ina biyan wuta, bincike.
in aka je aka yi masa To Malam Awal, bari in gaya maka, Allah ya munu albarka.
Tas tas.
Su a kan niyansu, niyanmu Allah ya mayar kanmu. Niyansu Allah ya mayar kansu.
Amin. Amin. Amin.
Ka gane ba? Ba ƙarya. Malam Awal, minti 1 ban gama, malam, kada ka yanke magana. Ka yi maganar makarantu, na lissafa maka yau lycée nawa ne a Kamaru. Ƙaramin ƙananan school nawa ne aka gina. Kullum gina su ake, Malam Awal.
Kullum kuma ba su da amfani ga
al'umman ƙasa. Bari in gama, bari in gama, bari in gama, malam. Malam ya haƙuri.
Kuma karatu ake.
Malam, idan ba sa komai, su ingénieur nawa ne yanzu a Kamaru?
Me suka samu suke yi a ƙasan?
Bari in gaya maka, kowane shekara ka je ka tambaya, kowane shekara sai an yi lancer concours. In kana so ga waya, shan bashi gani. An yi lancer concours na faculté de médecine.
Me amfani shi?
Wanda she su ya su da 'ya'yansu.
Ka bari in gama.
Ba sa shiga ma, an yi désintégré.
Ku bari in gama.
Médecin yanzu gwamnati ba sa ɗaukar su.
Malam, a'a, a'a.
An yi désintégré. Shi sa nake so in za ka iya.
A'a, baka shina ba ne, baka shina A'a, baka shina
ba. Ka samo masu check-up. ba. Zauna can suna ɗauka abin da muke faɗa.
A'a, minti 1.
Kafin mu watse, zo su faɗi wanda ya faɗi gaskiya.
A'a, minti 1.
Da akwai masu check-up yanzu da ake samowa. Yanzu abin ya kai na zamani. Sai su zauna duk irin abu, su tura abu da chiffre. Sai a yi check-up.
A ce Sani, abin da ka faɗin nan.
A ga telefon ka ai.
Me yasa?
Ai ma irin wannan na ga Alhaji Sani ba zai fita ta nan ba.
Abin da zan ga An yi désintégrer faculté de médecine.
zai gudu.
Ni na fita ma a
An yi
Ni na yaba courage ɗin Alhaji Sani ma da ya samu ya zo, don mutanen RDPC ba su tafiya télé.
A'a, minti.
Tsoron télé sai télé nasu.
suke ji. Faculté médecine In ka sa yaro ka zama médecin, gwamnati ba su ɗaukar shi aiki.
Bari in gama, bari in gama.
Ka tambayi kowa.
A'a, bari in gama. Bari in gama. Abin da aka yi sayi, matsala aka samu game da yadda za a ɗauki 'yan aiki, daktoci wanda suka fito. Akwai waɗanda suka je suka koyo aiki a ƙasan waje. Akwai wannan kuma ba a yarda da su ba, don makarantun da suka yi ba a yarda da wannan makarantar ba. Ba a san wannan makarantun. Akwai kuma wanda suka yi makaranta ainihin na koyon aikin dakta a cikin ƙasa. Wannan an yarda da shi. To she ya zamana wurin ɗaukan 'yan aiki an riƙe wannan kuskuren. Wanda ainihin suka yi makaranta a cikin ƙasa, 'yan ƙasa, a cikin ƙasa, pardon. Shi a tarar cewan su an ɗauke, ba a ɗauke su ba, an ɗauki wanda suka fito daga ƙasan waje. In an binciki kuma na 'yan ƙasan wajen nan, shi a ga takardar na ƙarya ne. Shi aka ɗan dakatar. Yanzu mai ƙasa da kansa ya yi sayi. Abin da ake nema, abin da aka ce a ɗauka, ka je ka tambaya, an ce a tambayi 950. Nawa kenan da Hausa?
950.
150 aka yi sayi, an soma ɗaukan su. Amma minti ɗaya.
Zai maka bayani akan
Bari in gama, bari in gama, bari in gama. Amma Amma bari in gama.
za ta maka bayani akan.
An ce yanzu abin da ake ciki, cewan waɗanda suka yi karatu a cikin ƙasa, su za a fara, su za a ɗauka. Saboda su wannan za a binciki takardunsu a gani.
Kada ya zama na fogi.
Kada, yawwa. To shi ake ta wannan. To kaga wannan na kawo maka amsa, wannan na kawo magana. Wannan kuma magana na gaya masa na 'yan arewa, ban ce masa 'yan arewa kaza kaza, na ce masa a laifi a kanmu ne. Malam Awal, yanzu ɗaya mu duka 'yan arewa yanzu a ce alal misali akwai makaranta, babu makaranta ƙauye kaza. Mu duka duk, wato duk wani dai musulmi, duk wani musulmi mu sa ɗan arewa ne. A ce a tambayi dala 100 100, Malam Awal, mun isa mu gina makarantu ai kafin.
Haka ne.
Ai waɗansu na wannan ai. Waɗansu na wannan. Ça veut dire que wannan ba laifi za ka ɗora. Yanzu bari in gaya maka, a ƙauyen uwana ni nake gina makaranta. Jami'a nake gina a ƙauyen uwa. Saboda me? Malam Awal, saboda me? Gwamnati ta mun waɗansu taimako, amma waɗansu taimakon za a bar waɗansu ne? Ba yi mun ba, ai duk kuɗin ƙasa ne, duk ɗan ƙasa ne. To, tun da Allah ya ɗan bani hali, na haɗa 'yan ƙauye, na ce, to gashi yadda za mu yi fa. Mu soma.
Domin a taimakawa.
In mun soma muka taimaka wa al'umma, in Allah ya yarda gwamnati ma ta bi bayan mu, za ta taimaka.
Dole, dole.
To ya minti ɗaya, na ce kuma wannan, na gaya musu wannan.
ma gwamnatin
Kaga 'yan nan ne, akwai Yawundawa, akwai 'yan Basa. Domin kaga uwana ainihinta, bari in gaya maka, kakana Basa ce.
Yau Ekele.
Uwa, ya shi ne. To, kana ji ba malam? To, na ce a haɗu cewan idan dai akwai inda babu makaranta a arewa, mu haɗa kuɗi, mu bar cewan mu ba 'yan, wayannan ba 'yan ba ne, mu duka ɗaya ne. Domin Malam Awal, da ba yi ya ke faɗan auren ƙabila, wayansu ƙabilu. Da ba yi auren,
auratayya tsakanin.
Da ba yi auratayya ba.
Tsakanin wancan da
da wannan, to, da mu duka munana ne. To shi sa ake gaya maka cewa wannan zai ga Basa ya ce kyakkyawa ce ya aura, wannan zai ga Bayawunde ya ce kyakkyawa ce ya aura. Saboda kana da kuɗi ko kana da bukatan abu, ba za ka auri mummunan abu ba. Abin da ranka yake so kake yi. Saboda mu duka mun zama ɗaya kawai. Shi ce to a haɗa kuɗi inda babu makaranta a arewa da ake faɗa arewa, mu haɗa mu tura kuɗi a gina.
Yanzu abin da ya kamata.
Kana ji ba, muna wannan na gaya masa ne, bari in gaya masa wannan. To shi ne nake so nuna masa.
Ba dole ba ne sai an rataya a gwamnati.
Ba dole ba ne sai gwamnati. Ba dole ba ne sai gwamnati. Malam Awal, ba kaga yanzu jami'an da muke ginawa, kaga za a ɗauki 'yan aiki, 'yan ƙauye za su samu aiki. Kuma za a samu ci gaban ƙasa.
Haka ne, kuma
to ya gaya mini yau nan, inda ce gwamnati ba ta, inda ce babu makarantu, da gwamnati ba ta da kula da wayannan, da ina za a samu masu ilimi? Shi kanshi ina ya yi karatu, shekarunsa nawa? Ya faɗi mana a shekarun a mulkin mu ya girma, a nan aka haife shi. A nan ya yi school.
Mulkin wahala.
A nan ya je, a nan kuma ya je yana aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Na ce
ta ina, wani ƙasa na cikin wahala kuma yana da ilimi, yana aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Dalilai ne, amma
to ya tambayi tuba. Ya tambayi tuba game da Allah. Allah ya tambayi tuba.
Allah, mutanen nan na da tsauri.
A'a, yanzu ba mu koma, ka san Bello Buba.
Na'am.
Ya a bayaninsa ya yi bayani akan cewa yana buƙatan, in an zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa.
Na'am.
Zai dawo da gawar Ahidjo.
Na'am, Malam.
Zai kuma ba da dama cewa a yi mulki A maimaita sau ɗaya, biyar biyar, wato sau biyu, in ka yi ka tafi. Ba irin mulkin ku ba. Ya kake ganin tsarin Bello Buba?
Wallahi Bello Buba, ka tambayi kowa, Malam Awal, ɗan son kansa ne.
A'a.
To Malam Awal, tun da ya zama minista, gaya mini wani ɗan arewa ya ɗauki aiki ɗaya.
Haba, ya taimaka.
Ka gaya mun wani ɗan arewa ne. A'a.
Ku ne 'yan arewa.
Gaya mun mu 'yan arewa ya ɗauka aiki ɗaya. Yanzu Alhaji da shi ke gaya maka. Da aka tambayi ya ba da list, ya ba da sunayen wanda za a daɗa.
A wancan lokacin ba.
She ya cire 'yan wahala wanda suka wahala da shi, she ya tura waɗansu. To bari in gaya maka, mugu ne. In yawo ba, in ban da uwansa da matansa, inda matansa da 'ya'yansa, ba wanda zai taimaka mu. Inda ai Hausa suka ce wai idan rogo na saran, me Hausa suka ce?
Kura na maganin zawo.
Yawwa, in kura na maganin zawo ta yi ma kanta. To waye, gaya min waye muwa? Waye tsinana muwa?
Amma yanzu ya zama shugaban ƙasa.
Ta ina shi, a yaushe? Wanda Eboué Samuel, shi ya ma Eboué Samuel mulki, ya masa juyin mulki.
A jam'iyya?
A jam'iyya shi ya ƙwace, shi ya juyin mulki mana.
Me yasa?
To da waye akan mulki kuma?
Akan shugabancin wannan jam'iyya?
Eh, shi ne ya ƙwace, ya sa aka cire saboda ɗan ƙabilanci ne. Ɗan ƙabilanci ne. Ya zai wanda yake da ƙabilanci ya yi mulki? Wa zai zaɓe sa?
To me yasa kuka bashi ɓangaren minista kuma har?
Wato saboda ban gaya maka, saboda mu ba 'yan ha'inci ba ne. Mu 'yan a dama ne da duka. Mu nuna cewa ƙasa kuma ba namu ne mu kaɗai, na duk ɗan ƙasa ne. Na duk ɗan ƙasa muka nuna.
To ina aka kwana da gawar Ahidjo da ya ce shi ya ce zai dawo?
Wannan ka je ka tambaya. Ni kaman famille na, bari ka je ka tambaya. Wannan magana, ga wannan maganan mu ne mu yayu. Akwai kuma muna da yayu, shi yanzu suka mutu ne, kila mu za mu yi magana. Amma yayun da suke gaban mu, ba za mu yi magana ba lokacin. Yanzu Allah ne ya bar mu saboda ka san Allah, abin da gaya maka, gado kyautan Allah ne. Da lokacin da yayu mu suke nan ba mu isa mu yi magana ba.
Yanzu kuma duk sun mutu.
To sun mutu. Ita uwar mu ma matansa Ta mutu.
ta mutu.
Da aka ce ita ne wanda muka ji fa, idan muka fara, idan ba mu nemi mu shiga wannan maganan ba. To kila yanzu za mu shiga maganan.
Kuma za ku yi ƙoƙari kenan a dawo da gawar?
Ya, muna Muka haɗu, don mu duka rarrabe muke.
ko da akwatin.
Wayansu ma ba su san juna ba. Ranar ma na ga wani ɗan uwana bai san ni ba, ni ma ban san shi ba. Nuna min ya kai shi.
Duk kun watse.
A watse ake, Malam Awal. Yanzu ka san wanda ya zama babban mu shine ɗan Ahidjo.
Mahmudu Ahidjo.
Shi Mahmudu Ahidjo, shi zai haɗa mu. Zan masa magana ya haɗa mu, mu duka haɗu. Don a san juna, a san matakin da za a ɗauka. Fitina ba alheri ba ne, zaman lafiya ya fi kyau. Ka je ka tambayi kuma kowa, kafin Ahidjo ya mutu, ya tambayi Paul Biya, ya tambayi tuba. Akan ana shiri cewa za a je a haɗu, shi Allah ya ma Ahidjo rasuwa.
Shi yau na taɓa jin
labarin. Haka aka yi. Wannan baka ba, ni ɗan gida ne.
sani
Abin nake gaya maka, wanda kuma yake jagoran wannan abin, wannan magana shine Sadu Daudu.
Shi ma ya mutu.
Shi ya mutu. Wanda kuma bari in gaya maka, da Ahidjo ya fita, wanda ya isa ya kira Ahidjo, bari in gaya maka, ba kowa ba ne ke kiran Ahidjo, ba kowa ba ne kuma ke ganin sa. Bayan ma ya bar mulki, shi marigayi Alhaji Tanko Tela. Shi ne ma ya haɗa wannan, shi ne ya kira saboda Ahidjo ya sauraro Sadu Daudu. A nan ne Ahidjo ya ce, okay, ya kira Sadu Daudu, ya ce ya zo zai gana da shi. To haka aka yi. Ana cikin maganan gana ne Allah ya ma Ahidjo rasuwa.
To me yasa aka ƙi dawo da gawan shi?
Ba iya kai ba. Mun tambaya ne? Ɗaya, mu famille mun tambaya ne? Yayu mu tambaya ba. Ba mu ga takarda ba. Ba mu ga takarda kuma da muka ce yayu mu sun tambaya.
Akwai abin da ya kamata.
A'a, ba mu tambaya ba dai. Ba mu da iko, bari in gaya maka. Mai ƙasa bai da iko akan gawan mu. Gawan mu ne. Bai da iko a kai.
Ba ku ce dai ba ku so
ba. Na ce maka bai da iko a kai. Bai da iko a kai. Ka ji da kyau maganar nan. Mu a kayan mu ne. Muka ce kuma na ce maka kuma yayyun mu lokacin.
Ina zuwa, amma gawan shugaban ƙasa ai na 'yan ƙasa ne.
Na 'yan ƙasa ne.
Ba ki ba, Malam Awal, na ce maka mu ne, shi nake ce maka da yayyun mu ne a gaba.
To ai yanzu ba ku ne za ku yi
iko. To yanzu ba dole shi, ai akwai wan mu dai saura.
Amadu, na ce gawan shugaban ƙasa na 'yan ƙasa ne tunda ƙasa ya
Bari dai mu sadu muka yi wannan taron, wannan za mu san abin.
To ya za a yi da ƙorafin matan shi kuma?
Bello Buba shirmen sa yake kawowa. Da Bello, da Ahidjo yake da rai, Bello ya taɓa tafiya ganin Ahidjo? Gaya mini da Bello, ko kuma Bello ya taɓa zuwa gidan Alhaji Tanko ya gaishe Alhaji Tanko? Da Alhaji Tanko ke da rai. Matan Alhaji Tanko uwan mu na ita Hajiya Hauwa. Ya taɓa zuwa gidan ya shiga ya gaishe ta? A ina aka yi UNDP? A nan New Bell aka yi UNDP. Ka san da kisa ne an kashe iyayenmu ai. Ya taɓa shigowa gidanmu bayan mutuwar Alhaji Tanko, ya taɓa shigowa ya ce ga uwanmu ya zo mata gaisuwa?
Ka tambayi kowa in wani ya taɓa ganin sa. Kai Malam Awal, kai ɗan anguwan ne. Wani ya taɓa ganin Bello ya zo ya tsaya ya shiga ya gaishe da uwanmu? To malam ya gaya min. To wanda bai ma famille ba zai ma bare ne, kansa zai ma. Wa zai zaɓe shi?
Alhaji Haida Nash.
Na'am.
Bello Buba ya ce biyar biyar sau biyu in ya ci, in ya zama shugaban ƙasa, zai kuma dawo da dama aiki.
Haka ya ce.
Ya kuke gani ku a matsayin ku na 'yan adawa?
Wato kafin in shiga wannan magana, akwai waɗansu maganganu da Sani yake yi, dole dai a dosa.
Za ka shiga cikin magana?
A dosa ɗan gyarawa. Ya yi maganan likitoci yake faɗa ko?
Na'am.
900 ma ya ce.
950.
950 wanda aka ce a ɗauka kwanan nan.
Eh, wanda mai ƙasa ya sa décret.
9500.
9500.
To, har kusa da 10 000 ne.
A 9,500 kenan.
Yawwa, ba kai ba 900 ba, ba 950 ba, 9,500. Da 500. Kuma ba wai likitoci ya ce ba, ya ce personnel médical. A discours shi na 2023.
Na shekara 2023.
2023. Personnel médical nan akwai waɗansu makarantu waɗanda su tuntuni ma ba a ɗaukan su aikin gwamnati, kamar infirmier diplômé de l'État. Ana kiransu IDE.
IDE.
Su dama su je ne su yi formation su zauna, su suke fitowa su major nan na farko. Personnel médical da akwai waɗanda suke formation na tafiyar da ayyukan asibiti da sauransu, ba wai dabtoci ba ne su a wannan matsayi. To suna da yawa da an yi formen su suna zaune ba su da aiki.
amma dai a ɓangaren likitoci
Koko suna ƙoƙari su je nan su kama safiya ɗan kuɗi ya buɗe ɗan wajen dabta su zo suna aiki. Suna taimaka ma talakoki. Su Paul Biya ce a ɗauka. Amma médecin a Kamaru, an tashi daga CUS, lokacin ana kiranta Centre Universitaire de la Santé, aka koma Faculté de Médecine. Aka samu université ba su kai huɗu ba ko biyar da suke da shi a Kamaru.
A Kamaru.
Duk wani wanda ya je ya yi wannan concours, tsawon shekaru 5 in ya fito, kafin ya fito gwamnati ta ɗauke shi aiki. Maganar waɗansu sun fito daga ina, sun fito daga ina bai isa ba. Gwamnatin Kamaru tana buƙatar, muka tsaya kan al'ummanta miliyan 25, gwamnatin Kamaru tana buƙatar docteur, docteur ne ba personnel médical gaba ɗaya ba.
Manyan likitoci.
250 000.
Wato 25,000.
25 000, 250,000.
250,000.
Saboda, wato saboda a samu kaman Camerounais 100 za su iya su samu taimakon na médecin guda ɗaya.
Guda ɗaya tak.
In aka yi multiplier je ka yi, zai fice irin wannan abin. Makarantunmu masu fitar da médecin ba su fitar da médecin 100 a shekara. Ba yanda za a ce ba ku iya ɗaukan su aiki ba. Gwamnati ta tsayar ba ta ɗaukan su aiki a yanzu. Magana da nake maka, duk makarantun da Sani yake ce gwamnati Ahidjo ya bari, duk makarantu ne wanda in kai boko ka ƙare gwamnati ta ɗauke ka aiki. Yanzu duk an tsayar. Makaranta ɗaya ne da gwamnati ke ɗauka aiki, ko ko in ce biyu, wato daga ENAM yanzu shi EMIA.
Biyu.
École normale suspendue. Na malaman makarantu wanda nake ce muka ana ta daga kanta nan ya ƙare.
Wato kai ka haye.
Eh, ya ƙare.
Kai ka haye.
To, faculté de médecine ba ɗauka. Polytech shi ma tuntuni ba ɗauka.
Amma faculté de médecine suna tambaya ka yi concours d'intégration yanzu. En attendant.
To ba, est-ce que ana ɗauka? Da daga ka ƙare, da kana ƙarewa ake maka ka yi dossier. Kana yin dossier kana shiga.
Amma
ka gane ba? Amma concours d'intégration kowa zai iya concours d'intégration. Kai da akwai ma na école primaire, instituteur. Ba da akwai ENI ba na instituteur. Su ma da daga sun ƙare suna shiga aikin gwamnati. Su ma duk ba ɗauka. Wato zan yi daidai da abin da Sabiu ne yake faɗa cewa kun kafa makarantu. Gaskiya ne. Kuna sa yara wahala a cikin yin karatu, wanda a ƙarshe karatu su ɗin bai da amfani.
Da ba yi makarantu ba kenan.
Da ba yi ba ma.
Me yasa?
Da shi da babu duk ɗaya.
A'a.
Saboda ba
lokacin da muke université guda ɗaya, In ka samu bac, ka shiga université, jaka 50 ake baka wata.
Manaouda ya tambayi.
Première année na yi université, jaka 50 ake baka wata. Ana baka wani carnet. Carnet ɗin paper 30 yake da shi, jaka 3 kake saya. Paper ɗaya ne, repas. Za ka tafi da abokinka ku ci abinci, plat ɗaya. In ka tafi deuxième année, jaka 75. Troisième, lokacin 4 ans ake yi, licence da maîtrise ake yi. Ba yanzu da aka canja ake ce maka système LMD, wato licence, master, doctorat. Da licence, maîtrise, 4 ans. Kafin 4 ans nan kana jaka 125. Yawan aikin da Sani yake faɗa, 'yan aikin Kamaru yayin da Paul Biya ya tafi FMI, zantare kuɗinsu na albashinsu aka yi kashi uku, aka dosa ba su ɗaya.
Abin da zan gaya maka, har yau ba su koma albashinsu na lokacin da Ahidjo ya bar su ba a yau nan. Ni na fi so ka zo su kawo masu check-up. Suna zaune a nan, suna faɗan komai, suna ɗauka.
To gashi dai magana
In ka faɗi abu, ko ba haka ba?
Yawwa, gashi dai ka yarda.
To yanzu ya za ku yi da maganar Bello Bouba a matsayin ku na 'yan adawa? Ya yi daidai da yake?
Bello Bouba shi kanshi ya san ba abin da zai iya yi da mu a abin nan. Ana tunanin cewa gara da shi, domin ya yi ENAM, ya iya tafiyar da aikin gwamnati, ya yi wane ne, wane ne, amma halayen shi bai daidai da abin da muke so yi ba. Ko da yake wani abin ɗin da muke zama muke
abin da nake ce. Amma kamar yadda ya ce mutum ba zai zauna a kan gadon mulki har sai Madi Kature ba.
Ai shi shekara nawa ya minista? Ya bai shekara 3 ya fita ba.
Ba
shi ma minista.
Ai yanzu ya bari.
Bayan shekara nawa?
Murabus ya yi.
Bayan shekara nawa?
20.
To.
Tchiroma ma ya faɗi haka yanzu haka, kuma masu bin shi ma akan haka suke bin shi. SDF ma da shi muka fara. Da shi muka fara tsawon shekara 3, amma in muka zauna muka yi taro, sai muga cewa da kaman wuya ka samu wanda za su yarda, domin mutum ya sa kuɗin shi ya yi kamfan shi ya ci zaɓe, tun gaje mishi ya shekara 3 ya bari, ya haɗa, ya canja constitution, ya haɗa abin nan, référendum, ya komai da komai, canja loi électorale, tukuna ya haɗa zaɓen da shi kanshi ba zai tsaya takara ba. Ka san da kaman wuya candidat, in dai ba haɗuwa kuka yi kaf kuka ɗibi kuɗin ku nan, 30 millions nan duk kuka zuba mishi ba. Da ya ɗauka ya yi wannan ba. Kuma na farko kenan, na biyu kuma irin gwamnatin su Sani ba za su bari mu yi wannan ba.
Me yasa?
Ba wuya. Wato abin da ya sa ba wuya mu zama mu biyu, candidat biyu ai. Da a ce gwamnatin nan suna so a yi canji, sai su sa zagaye biyu. In aka yi zagaye ɗaya, wanda ya fito premier da deuxième su je zagaye na biyu. Ba mun haɗa kai ba kenan.
To ai
ba loi ya haɗa mu. Ba loi ya haɗa mu da kai.
Kashe kuɗi zai yawa ba?
Wani yawa?
Kashe kuɗi zai yawa, an yi gaskiya da adalci cikin zaɓe.
Wato kai baka son kaf ɗaya?
Ba kaf ɗaya ba, wannan duk duniyar nan yana ake kaf ɗaya yanzu ban da rashin gaskiya.
Ana kaf ɗaya. Ana kaf ɗaya.
A gaya mini gari
ɗaya. An zo manya ga Ouattara da ya zo me ya ce?
O, gaya mini gari ɗaya.
Wato Kamaru ne kawai take yi?
Kamaru ne.
A renon Faransa.
Sai ka gaya mini a ina ne. Senegal na yi. Mali da suka ƙare nan ma suna yi. Kowa kaf biyu yake yi. Kowa biyu yake yi.
Wayannan su sun zauna ai daram dam mutane ba su so
RDPC. Suna wato don da abin ma Ahidjo da ya ba shi mulki ai shekara 58 yake da shi. Lokacin da ya ba Paul Biya mulki. Paul Biya shekara 49 suke faɗa ba, amma ni na san 52. Amma Ahidjo 58 yake da shi ya ba Paul Biya. Ya ce ya tsufa ba zai iya ba.
Ba bayarwa
yana mantawa. Yana manta da takardu. Ahidjo in ya sa maka A matsayin har 100 ba kaɗan.
hannu. Shi kuma ga shekara 100 ba kaɗan.
Yanzu yana so ya samu 100 a kujerar mulki.
Yardan Allah ne.
Ba ko yana so ya samu 100 a kujerar mulki. Sani bai ban mamaki yanzu haka wai yana kafa university a wani ƙauye ne, yana kafa likita ina, yana kafa wane ne, wane ne. Duk waɗannan su Sani, ai da su aka taru aka sata kuɗin gwamnati. Mai gidan shi yanzu ba yana fursuna ba? Ina Inoni Ephraim yake?
Ya fita. Sun fitar da shi.
Ina Inoni Ephraim?
Ɗaya. Allah shi.
Tsohon prime minister.
Ban taɓa samun kwangila.
Mutumin shi ne.
Mutumin amina ne, amini na ne. Amma tambaye shi ya taɓa bani kwangila.
To, ai za ka samu kuɗin kafa
university. Idan ya bani, a'a, na ce maka mu 'yan ƙauye muka taru.
Sani ya samu gida a Bonanjo.
Haya nake yi.
Ai, hayan ma. Ko da kuɗin ka sai da rabon ka.
Ni na ga takardunka, gidanka ne.
Haya, a'a, wannan daban. Wannan,
a'a, wannan kuma
wannan haya nake.
A'a, wato da kuma hanyar da ya samu kuɗin shi a gindin RDPC. Yana da gaskiya ya ta dogara musu ba, don su duka ɓarayi ne. Dukkan su ɓarayi ne. Dukkan su ɓarayi ne.
Ka yarda cewa ɓarayi ne?
A gwamnatin RDPC baki ɗaya ɓarayi ne. Sai dai wanda ba da
gwamnati guda ne a gidan Sani har yanzu yana kai
yawancinsu. duk lokacin da kuke magana muhawara da mutumin RDPC, wato in kana hira yana kare RDPC, sai ka rinka ganin shi anya mutum ne ko aljani. Wato inda kake gani farin fenti baƙi ne, yana ƙoƙari ya mai da shi ja ko fari. Haka ne, saboda sun san in ta rushe su duka za su
rushe. To me yasa ko a matsayin
nan courageux? Yan RDPC sun daina zuwa Plateau.
Ba su zuwa, ko an gayyace su tsoro suke ji.
Me yasa?
Wallahi, ai kai kana da courage, na yaba ƙwazon ka ai.
Ai ba Nace ba ɗaya.
wallahi na yaba. Sati 2 ne ko 3.
Ai ba masanaye ba ne.
A'a, sati 2 ko 3 muke zama nan. Akwai wani masani.
Ni hafizin siyasa.
Na ce ba, to akwai wani masani wanda shi ya karanta dokokin siyasa ma. Wancan sati za mu zauna da shi ya ɓace, ya ƙi zuwa.
A'a, don bai
sani ba. Kuma yau na yi baƙin ciki da Bamanga bai zo nan ba.
Yau ba.
Wallahi.
A'a, zai zo. Alhaji Sabiu Inuwa, yanzu wace magana kake so ka ba wa shawara, ka ba da shawara musamman 'yan ƙasar Kamaru na ganin cewa wannan zaɓe mai zuwa A yi ƙoƙari a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Sannan kuma su wa ya kamata a ce an zaɓa don shugaban ƙasar Kamaru?
Farko dai, abin da zan gaya wa 'yan ƙasan Kamaru, lumana da zaman lafiya yana da muhimmanci, saboda duk abin da za a aikata in babu zaman lafiya da lumana ba zai yiwu ba. Wannan da farko kenan. Amma abu na biyu da zan gaya musu, ko da baƙo ne, mutumin da ba ɗan ƙasa ba ne, idan ya cika sharɗoɗin zama wato shugaban ƙasa, ya zo ya tsaya takara.
Ba ɗan ƙasa ba?
Muƙaddara wato a matsayin da muka ƙosa ne da RDPC, muƙaddara ya cika sharɗoɗin zaman shugaban ƙasa, in ya tsaya takara da shugaban RDPC, su bar shi su zaɓi wancan, saboda shugaban RDPC mun ga yanayin shi, mun ga tafiyan shi, mun ga tafiyan al'umman shi. Kuma daga ƙarshe abin da za mu gaya wa 'yan ƙasa shine su zage su yi zaɓe, kuma kara su ce an yi zaɓe an koma gida. Su zauna, doka ta ba su dama, matuƙan ɗakin zaɓe na da sararin da za su zauna a ciki, ba su kawo wani damu ba, su zauna cikin ɗakin nan, a yi ƙirga a gabansu, a rubuta a gabansu. Suna da hurumin kuma su ɗauka hotuna da telefonsu ko ina a yadda ya dace. A yi zaɓen nan cikin lumana, kuma kara su zaɓi wato fati na RDPC a wannan ƙasan.
Me, ina ruwanka a matsayinka na...
Saboda yana takura wa al'umman ƙasa baki ɗaya.
A matsayinka na Har ka nuna fuskanka.
Yana tauye hakkinsu. Yana tauye hakkinsu, yana tauye hakkinsu gaskiya.
Kuma ka ce za ku saka 'yan sandan
zaurorin zaɓe. Sosai kuwa. Sosai za mu sa.
Ya kamata ka nemi fa yara matasa.
Mun riga mun shirya, za mu ɗauka a duk jihohi, za mu ɗauka mu shirya su, a ba su horo mai ƙarfi.
To kuma ba laifi, ko da yake Alhaji Saminu ya riga ya nuna fuskarsa a matsayinsa na ɗan Kamaru ne ko? Yana da izini faɗa abin da yake so. Alhaji Sani.
Na'am.
Me za ka faɗa a
Wato ina jawo hankalin jama'a, wato su bar ƙarya su zaɓi gaskiya. Su bar ƙarya su zaɓi gaskiya. Su zaɓi RDPC, su zaɓi zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa.
Na'am.
Kaga su wannan 'yan, kaga wayannan 'yan tada zaune tsaye, 'yan ONU, 'yan Nations Unies, mun san su. Don Allah kada su bi su. Su zo su zaɓi inda za a zauna lafiya, da za a ci a kwanta lafiya.
Gashi ma ya koma ɓangaren 'yan adawa shi ba.
Ba ka gani ba haka amma
suke. Mun fi goyon adawa.
Gaskiya yake bi.
Tsaro da waye-waye kaga duk muna taimakawa. Aiki da waye-waye duk ana taimakawa. A zaman lafiya, in ana son zaman lafiya, a zaɓe mu. Kuma yau bari in gaya maka, a duk duniya waye kaga yake biya musulmai, yake taimakawa musulmai zuwa Makka?
Sai Paul Biya ko?
A duk wani mai ƙasan duniya, waye mai taimakawa musulmai?
Ba mu sani ba, wataƙila sai Paul Biya.
To. Ba dai ƙarya ba dai.
Shi ne ce.
To kaga shi Bello Buba da yake musulmi ne ko Tchiroma, kaga a cikin program su sun ce maka za su taimaka musulmai zuwa Makka?
To an suka ce za su yi, ai shugaban ƙasa ne.
A'a, ba su faɗi wannan A'a, ba su da niyyar addini.
ba.
To kaga bari in gaya maka, kaga bari in gaya maka, kaga Paul Biya shi mataimakin addini.
Duk wata addini ya taimaka.
Duk wata addini ya taimaka ma. To don Allah duk wani mai son addini Ya zaɓi Paul Biya.
ya ci gaba.
Kaga su 'yan adawa sun
ce. To an ce, to ai a ina yake? Ba a ganin shi.
Ana, ya kake, me ka gan shi kai, campaign.
zai fito ya
Masu nema su gan shi ne, suna nema su sa masa guba ne ya mutu. A'a, ka san masu nema su gan shi, ai ni guba suke sa masa ya mutu.
Ko ba za ku yarda ba?
A ba, shi sa yi, sa muka kare shi, muka ce a daina, domin akwai gubobi iri-iri. Akwai wanda, Malam Awal, mutum ne yana magana da kai.
Kawai sai ya fesa ma.
Numfashin bakinsa akwai wanda yake haɗe a cikin ciki. Ya haka da Buhari. Ba Allah ba ne ya kiyaye? Allah lokacin daga baya, lokacin bai yi ba, shi daga baya ne. To kaga wannan 'yan nema su gan shi nan koyaushe, guba suke nema su saka.
Su bar shi ya aiki ko?
Su bar shi ya aiki.
Ya yi wa ƙasa aiki.
Allah ne ya turo shi.
Da wani shekaru zai yi aiki?
Allah ne ya ba shi wannan shekaru. Kaga wani ɗan ana haifansa, ai bai kai kwana 2. Amma wannan shekaru nawa Allah ya ba shi?
To ya kamata ya koma ya je ya zauna da yaran shi, ai ya ci ɗan rogo da sauransu.
A'a, ina zuwa, suka ce wai idan ya tafi duniya wai yana ruɗewa.
Duk wannan duk ƙarya ne, ka gani ne?
A, mu mun gani, mun ga inda ya ruɗe.
A ina ya gani?
Mun ga inda yake cewa akwai mutane masu muhimmanci a wannan
zaure. To kai dai Allah ya ba mu zaman lafiya.
To, madalla.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kiyaye fitina.
Amin.
Allah kuma ya kiyaye mu da sharrin masharanta, da sharrin masu sharri. Don 'yan adawa 'yan sharri ne, masharanta ne. To Allah ya muna tsari da su.
Amin. Alhaji Danash, wani shawara za ka ba wa al'ummar duniya da suke kallon mu yanzu haka, musamman kan gudanar da zaɓe a ƙasar Kamaru a ƙarshen a watanni 2 masu zuwa wanda suka gabato mun nan?
Ka san a tsawon watanni 2 da kuma yadda al'amari ya tafi yanzu nan, ba wani shawara da zai canja wani abu a kai, shi dai ka ba ma matasa shawara cewa lallai ko su tashi su tsaya su zaɓi wanda zai iya tafiya musu da ƙasar nan, amma ba Paul Biya ba gaskiya, amma ba Paul Biya ba. A kowane lokaci in ana cewa suna so zaman lafiya, sai ka bincika ka gani. North West da Sud Ouest ba zaman lafiya, arewacin Kamaru mai nisa.
Wato Kamaru a cikin yaƙi yake?
Kamaru a kowane lokaci ba zaman lafiya. Rashin zaman lafiya ya tabbata a gabacin Kamaru ta shashin Bertoua nan zuwa dangan tsakanin Kamaru da RCA, koyaushe mutuwa ake a can a kowane lokaci. Barayi sun yawa. Nan neman zinariya a Kamaru ya zama cewa in dai ka zama Chinois ko kana ɗan kuɗinka, sai ka je ka kama jejinka ka hau kwashewa yadda ka ga dama. Duk waɗannan abubuwan ba lura ne, ba masu tafiyar da gari, ba komai. Yadda aka ce ba ganin shugaban ƙasa, ba ganin shugaban ƙasa. Tunda ya zaɓi cewa kar mu gan shi, to shikenan, kar mu zaɓe shi, daga nan ba za mu sake ganin shi ba. Ya fi muna wallahi. Kuma muna masu addu'a cewa a yi zaman lafiya. Domin al'amarin waɗannan mutane ba neman zaman lafiya suke ba wallahi. Sun nemi duk hanyar da za su tozarta mu, mu fito, su kashe mu, su kashe 'ya'yanmu, su sake su ci gaba da zalunci. Mun ƙi fitowa.
Amma aka ce ai shugaban Kamaru yana cikin wanda suke roƙon zaman lafiya. Shi a koyaushe yana roƙon mutane, yana roƙon duk duniya na zaman lafiya ko?
Wato ba roƙon zaman lafiya, wato ba abin da kake faɗa ba shi ba ne, in ba shi ba ne ake gani, ai za a tabbatar da cewa faɗin ka ɗin ƙarya ne na ciki.
Yana sa ana kashe mutane ne?
Ana kashe mutane.
Suwa?
Yanzu Paul Biya tsawon shekaru na mutane nawa ya kashe? 1984, mutane 6,500
aka kashe. To, masu kallon sauraron mu, mun zo ƙarshen wannan shiri, insha Allah. Lokaci ya nuna mana yatsa, za mu dakatar da wannan shiri a nan na labarun cikin gidan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ina miƙa godiya ta musamman ga Alhaji Sabi Inuwa, ɗaya daga cikin memba na masu wanda suke gudanar da harkokin daƙile hakkin bil'adama. Alhaji Dadana Cuka, mun gode na jam'iyyar SDF. Alhaji Sani Muhammad Sani, ka mun gode a matsayinka na memba a jam'iyyar RDPC ko CPDM masu mulkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Duka dai kowa ya kare ɓangarensa, kuma addu'a a nan shine kamar da kowa ya faɗa, mu a madadina da wannan gidan talabijin ɗin muna fata cewa Allah ya kawo zaman lafiya a wannan ƙasa mai ɗorewa, kuma muna fata a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Sannan muna yi wa kowa addu'a a gabaki ɗaya, Allah ya kawo mana mafita a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Da wannan ni Muhammad Awal Garba nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani mako idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, za mu sake shigowa da wani sabon tattaunawan da duk abin da ya faru na mako a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Kamaru. Da wannan nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.